Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature Afra ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na 8, tare da ni Abba Effects. Turaki, ni fa ban fahimci abin da kake nufi ba, Fulani ta faɗa tana kallon Turaki da ke zaune a gabanta ya dukar da kai ƙasa. Fulani ta sassauta murya, Turaki, ina so ka fahimci haka ƙaddarar gidan sarauta ta gada. Kuma na tabbata mahaifinku ba zai zaɓa maka abin da zai cutar da kai ba. Ka yi haƙuri kamar yadda saura suka yi, ka rungumi auren nan, ka fahimce ni? Turaki kamar ya fasa ihu ya gyaɗa kai. Fulani ta ce, yauwa, ba na son wata doguwar magana nan gaba, tashi ka tafi, Allah ya yi maka albarka. A sanye ya miƙe ya fice, jikinsa duk ya yi sanyi. Bayan wata ɗaya, a cikin wannan wata ɗayan da ya gabata, ba ƙaramin shaƙuwa ce ta shiga a tsakanin Jalal da Juwairiya ba. Duk lokacin da za ta shigo gyara masa ɗaki, to sai sun samu lokaci sun sha 'yar hirarsu, duk da dai ba wani maganar kirki ba ce, amma hakan yana saka zuciyoyinsu cikin tsantsar farin ciki. Kamar yau ma ta shigo sashen nasa don ta gyara masa ɗakin, ta tarar baya ciki. Ta yi mamaki sosai da haka, har ta kammala gyaran ba ta gan shi ba. Ta fito falo kenan ta ji kuyangi na ta ƙananan maganganu ƙasa-ƙasa. Shiga ta yi cikinsu don ta ji me suke faɗa, ji ta sun ce, gaskiya Allah ya yi wa Sarki Jalal kyawun. Kin gan shi kuwa kamar wani balarabe. A take duk suka shiga leƙen ƙofar wajen shaƙatawar shi. Juwairiya ta bi su ita ma, sai hango shi ta yi, kwance a kan kujerar lilo bacci yake ɗauke. Barci ya ɗauke shi, fuskarsa kamar mai murmushi. Ta ƙura masa ido tana jin yadda bayi ke ta ƙyasa shi. Sa'a ranta kuwa cewa ta yi, duk son da nake maka, na san ba zan taɓa samun ka ba. Jakadiya ce ta zo ta kore su daga wajen, sannan ta kalli Juwairiya ta ce, ki je wajen Magaji, ya turo a yi masa kiranki. Mamaki ne ya kama ta, me kuma za ta yi wa Magaji? Fita ta yi ta bi bayan bawan da aka aika ya kira ta. A gaban wata bishiyar mangwaro ta ga bawan ya tsaya, sai hango Magaji ta yi a tsaye yana sakar mata murmushi, ya jingina jikinsa da bishiyar. Ta yi saurin gaishe da shi, ya amsa mata a sake yana faɗin, kin yi mamakin kiran da na yi miki ko? Juwairiya ta gyaɗa kai. Ya ce, dama ina so ne na baki wata 'yar kyauta. Juwairiya ta ɗago ta kalle shi, ya nuna mata bishiyar ya ce, na baki wannan bishiyar mangwaron. Juwairiya ta kwashe da dariya, Magaji ya bi ta da kallo, yana jin shi a wani irin nishaɗi kafin ya ce, ba wasa nake yi ba fa, kin ga wannan bishiyar duk lokacin mangwaro to sai kin samu wanda ya fi na ko'ina zaƙi a jikinta, kuma na yadda na lura ke mayyar mangwaro ce shi ya sa. Juwairiya ta yi murmushi ta ce, to na gode ranka ya daɗe. Magaji ya samu waje ya zauna, sannan ya nuna mata waje ita ma ta zauna a can nesa da shi. Magaji ya ja numfashi kafin ya ce, na san rayuwar bauta a cikin wannan masarautar ba ƙaramin wahala ne da ita ba, amma zuciyata na son ta ji ɗan tarihin ki ko kaɗan ne. Duk da na san a tarihin bayi da ke cikin masarautar nan, ke ce kaɗai aka taɓa haifa a cikin rumfar bayi. Juwairiya ta ja numfashi, haka ne ranka shi daɗe, amma ni rayuwata babu wani labarin da zan iya ba da shi wanda baka sani ba. Tun ina shekara 10 na fara bauta. Magaji ya ji tausayinta har cikin ran zuciyar shi. Ya jinjina kai yana tunanin zuciyarsa ko dai ya faɗa mata sirrin da ke cikin shi ne, sai kuma wata zuciyar ta hane shi da yin hakan. Ya kalle ta ya ce, za ki iya tafiya, na gode da lokacin da kika bani. Juwairiya ta miƙe kawai ta yi masa godiya kafin ta fice.
Washegari Umaima ce ta kalli Surayya, Allah ya ƙara miki yawan rai, ina tunanin kawai Yakumba ta ba mu damar zuwa wajen bokanta, tunda dai har wata ɗaya ya shuɗe babu wani alamun ciki a tattare da ke. Kuma har na fara jin kusan ƙishin-ƙishin ɗin daga bayan da ke sashen Gimbiya Kilishi. Wai ta fara magana a rashin haihuwarku da a har wannan lokacin. Surayya cike da takaici ta ce, Ni ma ina wannan tunanin Umaima, ke ma kin sani ba zan taɓa bari wata ta haifa wa Jalal yaron da za ya gaje shi ba, sai ni. Ta nuna kanta, ni Surayya, shi ya sa har gobe ba zan bar ciyar da Khadija wannan maganin ba, har sai na samu magajin sarki. Ta ja numfashi ta ce, ya maganar wannan yarinyar, ina fatan kin dasa mana wacce za ta saka musu ido a kanta ko? Don ni wallahi zuciyata ko kaɗan ba ta kwanta da aikin da take yi a sashen sarki na ba. Umaima ta ce kada ki damu, ko ma meye sirrin da take ɓoyewa, muna dab da sanin shi. Surayya za ta yi magana kenan sai suka yi ana sanar da shigowar Khadija. Umaima ta ce kowace gulmar ce ta kawo ta kuma? Cikin takun girma Khadija ta shigo cikin falon tare da Rabi a bayanta. Surayya ta yi murmushin yaƙi, a'a amarya da kanta da sassafe haka? Khadija ta yi murmushi, gani nai kamar zumuncin da ke tsakaninmu ya fara rauni. Surayya ta taɓa baki, zumunci ta maimaita. Khadija ta ce, daga sashen Umma nake yanzu, ta ce na zo wajenki don mu tattauna a kan shirye-shiryen auren su Yaya Hamza da Yaya Turaki. Surayya ta gyara zamanta, na ɗauka ai su Umman ne za su yi komai. Khadija ta girgiza kai, mu a nan masarautar matan sarki ne ke gudanar da duk shirye-shiryen da ya danganci gidan sarauta. Surayya ta jinjina kai, ina jin ki, ina kika je ne jiya da safe? Juwairiya ta kalli Jalal. Ina jin ki. Ina kika je ne jiya da safe? Juwairiya ta kalli Jalal da ya tsare ta da tambayoyi a kan jiya da ya tashi bai ganta ba. Ta ɗan sauke kai ƙasa ta ce, Magaji ne ya yi kira na. Jalal ya ɗaura fuska sannan bai ce komai ba, kawai ya gama shirinsa ya yi gaba. Juwairiya ta saki murmushi, lallai Yarima akwai shegen muskilanci. Har ta miƙe don ci gaba da gyaranta, ta ga ya sake dawowa ya ɗauki hularsa ya sake ficewa. Biki ya matso ana ta faman shirye-shirye, masarautar ta cika tam da mutane sosai daga kowane yanki na arewa. A yau ranar Juma'a ne kuma aka ɗaura auren Hamza da Nafisa, sai kuma Turaki da Samira. Yarima gaba ɗaya ranar Jalal gaba ɗaya ranar bai samu zama ba ko kaɗan. Don fada ma ba ƙaramin cika ta yi ba, ba shi da ikon fita ko nan da can sai Magaji da ke ta ƙoƙarin ganin ya taimaka aminin nashi. A can cikin gida kuwa matan sarki ne ke ta hidima da jama'a, sai ka rantse da Allah kansa a haɗe yake, amma kowacce tana yi ne kawai don ta burge Sarki Jalal da kuma Gimbiya Kilishi mahaifiyarsa. Amaryar Hamza aka fara kawowa Nafisa direct sashen Gimbiya Kilishi aka yi da ita. Samira kuwa matar Turaki sai yamma liƙis suka iso kasancewar daga ƙasar Zazzau suka taho. Ita kam a sashen Fulani Diyya aka ajiye ta. Da daddare mai martaba Sarki Jalal ya shirya musu liyafa ta gani ta faɗa. Gimbiya Kilishi ta buƙaci Surayya da Khadija da su zauna wajen shirya Nafisa. Surayya ta kalli kayan da ke hannun Khadija tana yatsune fuska. Kina nufin wannan kayan za ta saka? Khadija ta ce eh mana. Surayya ta ja tsaki sannan ta fito da wasu kayan ta ce, wannan na tanadar mata, don haka su za ta saka, ba na son wannan feleƙen naki. Nan fa faɗa ya kaure a tsakaninsu, Nafisa kuwa sai kallonsu take yi cike da mamakin kishi irin nasu. Jalal daga fada sashen baƙi suka nufa shi da su Magaji. A nan ya tarar da 'yan uwan Samira samari da manyansu daga ƙasar Zazzau. Khalid ne kawai ya sani a cikinsu, don haka da shi ya fara gaisawa. Hakanan kuma ya samu kansa da tambayar Khalid ɗin ko ina Ammi.
Khalid ya ɗan yi murmushi, ai ka san 'yan mata kusan biyar aka ɗaura aure a yau ɗin. To muna can ƙasar Bauchi sun je kai ɗiyar wajen ya Ladan. Jalal ya gyaɗa kai sannan ya ƙarasa ciki ya shiga gaisawa da sauran. A gajiye sosai ya shiga sashensa don shiryawa kafin lokacin liyafar ya yi. Ɗakinsa ya shige ya yi wanka, ya shirya cikin kayan da suka ji ado sosai. Ga rawani na alfarma ya sha. Har sun fito tare da anguna ne ya kalle su ya ce ina zuwa. Komawa ya cikin sashen nasa ya ɗauko wata sarƙa ta zinari ya zura ta a cikin aljihunsa sannan ya fice. Zainaba ce ta saka a yi mata kiran Juwairiya don su shirya Samira. Juwairiya cike da murna ta shiga ɗakin na Fulani. Samira na zaune a gefen gado, ta lulluɓe kanta da babban mayafi. Zainaba na ganin Juwairiya ta ce, "Wai, ina kika shige ne Juwairiya? Kin san kuwa dole ne na buƙace ki a kusa da ni yau." Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Ki haƙuri ranki ya daɗe, ina can rumfar bayi ne, muna taimakawa a cikin madafa." Zainaba ta jinjina kai sannan ta kalli Samira ta ce, "Amarya ya buɗe fuskar taki mana mu gani. Ko mu kike ji wa kunya ne?" Samira a kunyace ta yaye mayafin. Sai cin karo ta yi da fuskar Juwairiya. Zaro ido ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Tana kama da Ammi wallahi." Ta faɗa tana nuna Juwairiya, kallon rashin fahimta suka yi mata. Samira ta shiga kallon tufafin da ke jikin Juwairiya. A take ta fahimci baiwa ce. Mamaki ne ya kama ta, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Zainaba, Juwairiya da kuma Laura suka shirya Samira cikin kayan alfarma, ta yi kyau matuƙa. Zainaba komawa ta yi sashenta ta shirya sannan ta ba wa Juwairiya kaya, ita ma ta ce ta je ta canja, haka ma Zabba'u. Juwairiya komawa ta yi rumfar bayi don shiryowa. Lokacin da za ta fito ne sai ta tarar kamar an yi shara a masarautar, babu kowa, duk an hallara a can wajen liyafar. Cikin sauri ita ma ta ƙarasa wajen. Angwaye da matansu ba ƙaramin kyau suka yi ba, idanuwanta ne suka shiga neman inda za ta ga Jalal. Can ta hango shi tare da Magaji suna magana, ta ƙura masa ido. Kamar an ce ya juyo sai suka haɗa ido da ita. Murmushi ya saka mata a fakaice, sannan da idanuwansa ya yi mata sigina a kan ta bi bayan shi, kafin ya fara tafiya cikin takun ƙasaitar shi. Juwairiya ta kalli su Umaima da Rabi da ke gefenta ta ce da su ina zuwa kafin ta yi gaba. Khalid da ke gaisawa da su Khadija ne ya hango ta kamar daga sama. Kallo ya bi ta da shi, gefen fuskarta kawai ya iya hangowa, amma ya ga ɗan kamanninta da Ammi. Da saurinsa ya sake binta da kallo tana ƙoƙarin wuce su, sai hango ɗaya gefen fuskarta da ya yi a ƙone. Nazari ya shiga yi, wace ce ita to? Juwairiya na tafiya Umaima ta bi bayanta da kallon zargi, wata zuciyar ta ce mata ta bi ta kawai. Ai da saurinta ta shiga bin bayan Juwairiya. Can nesa da inda ake liyafar Jalal ya ja ya tsaya yana juyowa don ganin ko ta taho. Juwairiya ta ƙaraso wajensa da sauri tana mamakin irin kyawun da ya yau, sai ka ce shi ne angon. Jalal ya ce wannan kallon fa ko na yi miki kyau ne? Juwairiya ta yi saurin dukar da kai. Jalal ya miƙa mata sarƙar da ya fito da ita daga cikin aljihunsa. Ta bi sarƙar da kallo sannan ta kalle shi ta ce ranka shi daɗe, me yasa za ka ba wa baiwa kamar ni irin wannan kyautar? Ai bayi ba su da ikon saka abun da ya danganci kwalliya. Jalal ya ji wani iri a cikin zuciyarsa. Yana son ya sanar da ita sirrin da ke cikin zuciyar shi amma yana ganin kamar lokaci bai yi ba. Sai ya tuna lokacin da ya fahimci cewa son ta yake yi. Suna zaune ne tare da Magaji a cikin lambu da wani yammaci. Ya kalli Magaji yana faɗin, abokina don Allah na tambaye ka mana. Magaji ya ajiye tufar da yake ci, ya mai da hankalinsa wajen shi ya ce, ina jin ka Amala, faɗi na ji. Jalal ya yi numfashi kafin ya ce, idan kamar haka mutum ya damu da wata sosai, kuma a kullum zuciyarsa na muradin ya ganta, yana begenta a kowane lokaci. Yana jin daɗin magana da ita, yana ƙaunar kasancewa da ita, yana kuma tunaninta amma ya kasa gane matsayin da za ya ajiye ta a cikin zuciyar shi. Magaji ne ya kwashe da dariya sosai. Jalal ya kallo shi ya ce me haka? Magaji ya ce, to me yasa kawai ba za a gane cewa son ta yake ba? Ko wane ne shi?
Kuma dai kowane ne shi baƙo ne a cikin soyayya nake gani. Don duk abubuwan da ka faɗa yadda soyayya kawai ce ke kawo su. Ya dai sake tunani, don ba ƙaramin son ta yake yi ba, kuma ya kamata ya yi gaggawar sanar da ita. Jalal ya bi shi da kallo kafin ya ce, idan kuma ya fi ƙarfinta fa, ina nufin matakinsu na rayuwa gaba ɗaya bai zo ɗaya ba. Magaji ya gyara zamansa, ni a ganina in dai yana son ta har haka, duk wani matsayi ma ajiye shi ake a gefe, kuma ba abin damuwa ba ne. Idan ya aure ta ai duk sun zama ɗaya ko? Jalal ya jinjina kai yana nazarin kalaman Magaji. Juwairiya ce ta saka hannu ta amshi sarƙar daga hannun shi, ganin ya yi shiru na tsawon wani lokaci, a tunaninta ko fushi ne idan ta ƙi amsar kyautar shi. Jalal ya firgita yana kallon ta cikin ƙwayar idonta. Juwairiya ta sakar mishi murmushi ita ma ta ce, na gode sosai ranka shi daɗe, Allah shi ƙara buɗi da tsawon rai. Jalal ya rausayar da kai bai ce komai ba. Sai hannu da ya saka ya sake karɓar sarƙar daga wajenta sannan ya dawo zuwa bayanta ya tsaya. Yana ƙoƙarin saka mata sarƙar ne yake faɗin, ki ci gaba da haƙuri Juwairiya, ki bani wani lokaci zan sanar da ke amsar tambayar ki nan ba da daɗewa ba. Umaima da ke laɓe can bayansu tana leƙe don ganin da wanda Juwairiya take tsaye ta ja tsaki don duhu ne a wajen sosai sai inuwarsa kawai take iya gani, gashi kuma mutumin a bayan Juwairiya ta kare shi. Tsaki ta ja tana shirin juyawa ne kawai ta hango rawaninsa. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, don kuwa babu wani mai ɗaura rawani haka face Sarki Jalaluddin. Duk wanda yake kan mulki kawai ne ake yi wa irin wannan naɗin rawanin. Ta shiga girgiza kanta, ina ai ko kallo ma Juwairiya ba ta ishe shi ba. Namiji kamar Jalal yana kuma matsayin sarki, ba zai kula mace kamar Juwairiya ba. Ta bi inuwarsa da kallo, tabbas Sarki Jalal dogon namiji ne kamar haka. Cike da tunani kala-kala ta juya da sauri ta bar wajen har tana haɗawa da tuntuɓe. An tashi taro lafiya, kowa ya hanyarsa don zuwa sauke gajiya. Ni kuwa Afra na ce, bari na ɗan leƙo muku ɗakin sababbin ma'auratan. Lokacin da Turaki ya ƙaraso sashinsa, bayi sun gama shirya komai. Samira cikin kayan baccinta masu sauƙin gaske. Ga ƙamshi tana yi saboda gyara da ta sha. An rufe mata fuska da mayafi da ya ji ado sosai. Yana shigowa ɗakin ya hango ta a zaune a kan gado mai rumfa irin na da ɗin nan. Zuciyarsa ce ya ji ta yi masa wani iri idan ya tuna irin mafarkin da yake yi na son kasancewa da wacce zuciyarsa ke muradi. Amma ga shi saboda kawai suna jinin sarauta an tauye musu wannan haƙƙin nasu. Tsaki ya ja kawai ya samu waje a kan kujera ya zauna abinsa. Samira ta ji shiru na wani ɗan lokaci, a hankali ta buɗe mayafinta sai hango shi ta yi a zaune ya dafa kai. Numfashi ta ja tana tuna kalaman kakarta. Samira, kada ki ce dan namijin da aka haɗa ki da shi baya son ki, ki zauna haka ya ringa damun ki, kar ki jawo wa kanki wani ciwo. Yadda aka yi miki dole shi ma fa haka aka yi masa. Don haka ina son ki zauna ku fahimci junanku, kin gane ko? Samira ta sauko daga kan gadon a hankali ta dawo wajensa ta zauna. Turaki ya saurin ɗagowa ya kalle ta. Babu laifi Samira kyakkyawa ce, ga ta kuma da fara'a sosai. Ɗan murmushi ya ga tana yi mishi. Jiya ta ce, ka kwantar da hankalinka, na san ba ka so na ko? Turaki ya ƙura mata ido, ita kuma wannan ya take? Kai tsaye tana faɗin ta san baya son ta. Katse mishi tunani ta da cewa, ni ma kuma ba na son ka. Sai da ya ji kalamanta har zuciyar shi. Samira ta yi murmushi ta ci gaba da cewa, don haka kada wani abu ya dame ka, ai za mu iya kasancewa ƙawaye ko? Turaki ya samu kansa da gyaɗa mata kai. Samira ta miƙa mishi ƙaramin yatsanta ta ce, to yi min alƙawari. Turaki ya samu kansa da sakin murmushi yana mamakin yarinta irin ta Samira. Samira ta ɗaure fuska, ba ni mana. Ganin ba shi da niyyar yin abin da ta ce, ya sa ta fusgo hannun shi da kanta ta ƙulla alƙawarin ƙawance tsakaninsu. Turaki kawai ya bi ta da kallo, gani ya ta haye kan ɗayan ƙaramin gadon tana faɗin, Ka kwana a kan wancan, don ni kam ba ni da wani isasshen tsawon da zan iya hawan shi. Turaki ikon Allah kawai yake kallo, yana nan a zaune sai munsharinta kawai yake jiyowa. Ya miƙe yana faɗin, lallai wannan ba ta da wani damuwa abinta. Can ɗakin su Hamza kuwa, yana shiga ya tarar da Nafisa a gefen gado a zaune, ya ƙarasa wajenta kanta a ƙasa, ya zauna a kusa da ita sosai har jikinsu na gogar na juna. Nafisa kuwa wani iri ta ji, don kuwa ba ta taɓa zama da namiji haka ba. Tana ƙoƙarin ɗan matsawa ne Hamza ya yi saurin kai hannunsa kan ƙugunta, ya janyo ta gaba ɗaya jikinsa ya ce, "Haba matar tawa, ai ba haka ake yi ba, tsoro ba naki ba ne." Nafisa ta girgiza kai ya ce, "Yauwa ko ke fa, yanzu bari na taya ki rage duk waɗannan." Ya nuna kayan jikinta da kuma sarƙa da 'yan kunnenta. Nafisa dai ta yi masa shiru. Hamza kuwa ya shiga cire mata 'yan kunnen yana ƙare mata kallo. Cike da salonsa ya shiga lallashinta. Washegari kuwa da sanyin safiya Umaima ta isa sashen Surayya gulma na cinta. Ta samu tashinta kenan daga bacci. Surayya ta kalli Umaima da ke tsaye, gaba ɗaya tana tunani, don sai da ta zo take tunanin ko kada ta sanar mata ma. Ya dai Umaima kika shigo kika yi min tsaye? Umaima ta samu waje a ƙasa ta zauna tana lanƙwashe ƙafafunta ta ce, "Ranki ya daɗe, wani labari ne na kawo miki amma ni kaina ban kai ga tabbatar da shi ba." Surayya ta ce, "Ina jinki." Umaima ta kwashe duka zarginta ta faɗa wa Surayya. Kan uban nan, Surayya ta faɗa a mugun fusace. Umaima jiki na rawa ta ce, "Amma fa ranki ya daɗe, ba wai na tabbatar da shi ɗin ba ne, ni a ganina ma maybe ba shi ba ne, don Sarki Jalal ya fi ƙarfin baiwa kamar Juwairiya. Surayya ta ja tsaki tana tuna lokacin da Yarima ya faɗa wa Zainaba ta ba shi ita. Lokacin kuwa a cikin lambu ne, tabbas ko ba shi ba ne dole ne ta koya wannan yarinya hankali, har ma ta isa ta haɗa miji da ita, ai ko a matsayin sadaka ba za ta bari hakan ya kasance ba. Ta bari yarinyar ta shigo rayuwar Jalal ɗinta ba, dole ta san abin yi. Don zuciyarta ta daɗe da zargin Yarima da wannan yarinyar dama. Abu ɗaya ne kawai zai iya raba su da ita yarinyar nan, a ce ta tona masa asiri a cikin al'ummarsa, ta faɗi me ke tsakaninsu. Ta tabbatar Jalal ba zai taɓa yafe mata ba, a ce kamar shi sarki yana keɓewa da baiwarsa a lungu cikin dare, ai girmansa ya gama zubewa a idon mutane. Umaima ta kalla ta ce, "Ki je ki kira min ita." Umaima ta ce, "Kin samu wani mafita ne?" Surayya ta yi murmushin mugunta, dole ne ita ma ta ɗan fara dizga ta don ta rama abin da Jalal shi ma yake mata. Juwairiya kam ta gama shirin ta tsaf, ta ɗauko sarƙar da Yarima ya ba ta jiya, ta cire ta ɓoye ta. Murmushi ta sakar kamin ta miƙe ta fito. Karo suka ci da Umaima. Umaima ta kalle ta fuska a ɗaure, "Ki je uwar ɗakina na kiran ki." Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi, tana kira na? Umaima ta ce, "Ƙwarai," sannan ta yi gaba. Lokacin da Juwairiya ta isa sashen Surayya, a waje ta tarar da ita a zaune a kan kujera tana shan ƙamshi, tana kaɗa ƙafarta. Juwairiya na shirin gaishe da ita ta ga wasu bayi su biyu sun finciko ta. Suka tura ta gaban Surayya. Surayya ta banka mata harara kafin ta ce, "Na lura ba ki gama sanin matsayinki a wannan masarautar ba ko?" Juwairiya ta duƙar da kai. Surayya ta ce, "Da ke nake magana." Juwairiya ta ce, "Na sani ranki ya daɗe." Surayya a fusace ta damƙo gashin kan Juwairiya da ke lulluɓe a cikin mayafi, tana kallon fuskarta ta ce, "Da wa aka kama ki jiya da daddare, waye shi?" Juwairiyar gabanta na ta faɗuwa ta rasa wace amsa za ta bayar, don kuwa ko kashe ta za a yi ba za ta taɓa faɗin sunan Jalal ba. Surayya ta ƙara ƙulewa. Ta sa ƙafa ta hankaɗe ta gefe, "Tunda ba za ki faɗa min a lallama ba, to ina tunanin za ki fi son faɗa wa dorina yanzu.
Da sauri Juwairiya ta ɗago ta kalle ta, idanuwanta kamar za su zazzago saboda tsabagen tsoron da ya shige ta. Jiki na rawa ta rarrafo gaban Surayya ta shiga ba ta haƙuri, tana zubar da hawaye masu ciwo. Surayya ta yi murmushin takaici kafin ta kalli baiwar da ke bayanta ta ce, "Ku ɗauke min ita daga gabana, sannan ku kai ta can rumfar hukunta bayi. Ina son sarkin Dorina ya tabbatar da ya ta faɗi sunan wannan mutumin kafin yamma." Bayan suka zo suka ɗauke Juwairiya sai kuka take gwanin ban tausayi. Umaima ta bi bayan Surayya da sauri tana faɗin, "Lallai ranki shi daɗe. Na yaba da hankalinki. Kin ga yanzu ko ma waye Juwairiya take ɓoyewa dolenta ta faɗa mana. Sannan idan ta yi kuskuren furta sunan Sarki Jalal ko Gimbiya Kilishi kaɗai ta isa ta hallakar mana da ita." Surayya ta yi murmushin mugunta, tabbas haka ne Umaima. Tunda aka taho da Juwairiya daga sashen Surayya, bayan da ke kan layin suka hau riƙe baki suna tausayawa ƙaddararta. An shige da ita rumfar hukunta bayi, sarkin Dorina ya saka aka kwantar masa da ita. Ya dawo wajen ta kanta yake. Jikinta sai rawa yake yi saboda tsoro. Ta ɗago ta kalli jajayen idanunsa cikin kakkausar murya ya ce, "Ki faɗa min sunan wanda aka kama ki da shi jiya da daddare." Juwairiya ta cije harshe ga mugun tsoron da take ji amma ba za ta iya faɗin sunan shi ba. Sarkin Dorina ya ce, "To shi kenan, tun da girman kai ne da ke ina tunanin wannan ita ce maganinki." Ya nuna ƙatuwar bulalar nan da ke hannun shi, ya dawo daidai saitin tafin ƙafarta ya shauɗa mata cikin ƙwarewar shi. A hankali a hankali labari ya fara yawo a cikin masarautar, wannan bawan ya faɗa wa wancan baiwar wannan bawan ya faɗa wa waccan baiwar gulma ta ko'ina. Rabi ce ta fito daga sashen Khadija don zuwa aikenta. Gani ta bayi sai jinjina kai suke suna ta magana. Ta ƙarasa wajensu ta shiga tambayar su. Akwai labari da ɗumi-ɗuminsa. Zaro ido ta yi ta dafa ƙirjinta. Wai Juwairiya aka kai rumfar hukunta bayi. Ai da saurinta ta koma sashen Khadija ta zube a ƙasa tana mai da numfashi. Khadija ta kalle ta da mamaki, me kuma aka yi haka? Ina aiken da na yi miki ne? Rabi ta kalle ta, ranki shi daɗe. Labari ne na ji yanzun nan wai Gimbiya Surayya ta saka a kai Juwairiya can rumfar hukunta bayi wajen sarkin Dorina. Khadija ta zaro ido, wajen sarkin Dorina fa kika ce, ba ma wajen dubu ba a cikin rumfar bayi ba? Rabi ta ce, wallahi haka aka ce. Khadija ta ce, lallai Surayya ba ta da imani ko kaɗan, to me ta yi mata haka? Ko ma Zainabu ta ji labarin abin da ke faruwa? Rabi ta kwantar da murya ta ce, don Allah ranki ya daɗe, ki taimaka wa Juwairiya. Khadija ta taɓa baki, lallai wato so kike na je na zub da girmana a wajen Surayya saboda wata baiwa can ko? Lallai kuwa kin yi kaɗan. Rabi ta bi ta da kallon takaici, su dai mutanen nan ba su so su dinga tausayin mutane ko kaɗan a zuciyarsu, wato don kawai kada ta zub da girma da ajinta a gaban kishiyarta shi ne ba za ta iya taimakawa baiwar Allah ba. Ta yi tsaki kawai ta ce, wani sa'in ma mulkin nan jaraba ne. Labari ya gama zagaye cikin masarautar gaba ɗaya har ya kai ga kunnen Gimbiya Kilishi. Wai Surayya ta saka a kai wata baiwa can rumfar hukunta bayi. Kilishi ta kalli Hansai da ke mata fifita. Lallai ya kamata na san irin takun da zan yi da wannan yarinyar Surayya. Don a yadda nake gani ta zo ne da shirin shafe tarihina a cikin wannan masarautar. Hansai da ba ta da masaniyar ɗiyarta ce wannan baiwar, ta jinjina kai ta ce, ai Allah ya ƙara miki yawan rai. Labari ma har ya fara yawo a kan Gimbiya Surayya na ƙoƙari wajen siye zuciyar Sarki Jalal don ta samu dukkan wani ƙarfi a cikin masarautar nan. Gimbiya Kilishi cike da baƙin ciki ta ce, ai kuwa ta yi kaɗan. Don kuwa a duk faɗin masarautar Daura Gimbiya Kilishi ce kaɗai macen da ake tsoro kuma ake jin maganarta fiye da ta sarki. Amma a yadda take ganin take-taken Surayya yanzu tana dab ne da ɗauke mata wannan matsayin da ta daɗe tana gina shi. Turaki na hango yana ƙoƙarin ƙarasawa gaban fada don amsa kiran Sarki Jalal.
Carab kunnensa ya jiyo masa firar da wasu bayi suke yi. Eh wallahi wannan yarinyar mai ƙonanniyar fuska ce. Ai na tausaya mata sosai. Dawowa ya dawo wajensu ya ce, me na ji kuna faɗa yanzu? A tsorace duk suka zube ƙasa. Allah ya ƙara maka yawan rai, a yi mana afuwa. Turaki ya ce maganar me kuke faɗa yanzu? Ita nake so na ji. Don haka ku yi gaggawar sanar da ni. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce dama ranka shi daɗe. Gimbiya Surayya ce ta saka aka kai wata baiwa can rumfar hukunta bayi. Gaban Turaki ne ya faɗa a zuciyarsa ya ce, Juwairiya ce, ai da sauri ya juya ya fice ko shiga cikin fadar ma fasawa ya yi. Zabba'u ta shigo falon Zainabu a rikicenta. Uwar ɗakina, kin ji labarin da na ji yanzu? Zainabu da ke hakince a kan kilisarta ta ce, wane labari ne haka da ya rikita ki? Zabba'u ta zube a ƙasa. Juwairiya ce ranki ya daɗe, Gimbiya Surayya ta saka aka kai ta can rumfar hukunta bayi. Zainabu ta miƙe da sauri, Surayya mai Juwairiya ta yi mata haka? Jiki na rawa ta miƙe ta ce wa Zabba'u mu je. Can sashen Surayya ta shiga kai tsaye ta tarar da ita a hakince tana cin kayan marmari. Ana ta mata hidima. Zainabu rai a ɓace ta ce, matar yaya ina so ki je ki saka a saki Juwairiya yanzun nan. Surayya ta yi murmushi ta ce, Zainabu ina tunanin kin manta da wace ce kike magana ko? Ta nuna kanta. Gimbiya Surayya ce fa uwar gidan Sarki Jalal, kuma akan maganar wannan yarinyar ba zan taɓa bari ta tafi ba ba tare da an hukunta min ita ba. Don haka za ki iya tafiya. Zainabu a fusace ta fita ta koma sashen Fulani. Nan ma babu sa'a. Samira ce kawai ta bi bayanta tana ɗan bata baki akan ta yi haƙuri sannan ta yi tunani idan akwai wanda take ganin zai iya taimaka mata ta je wajensa. Zainabu ta jinjina kai kafin ta miƙe da gudu ta fice. Jalal kuwa ba shi da masaniya akan komai ke faruwa, don tun da ya shigo fada bai samu fita ba, ga zuciyarsa da ke a zazzalarsa da son ganin Juwairiya, ko me ya hana ta zuwa yau da safe oho, ko rashin lafiyar ne ya dawo. Magaji ne ya dafa shi. Amala ina ganin ya kamata ka je ka huta haka nan. Jalal ya miƙa cike da gajiya ya ce, yanzun nan kuwa, don ba ƙaramin aiki na sha yau ɗin nan ba. Magaji ya yi dariya, ai na lura hankalinka ma ya fara barin wajen nan. Jalal ya miƙe, fadawa suka zo suka zagaye shi suna masa kirari. Har ya fito daga fada, sai ga Zainaba ta ƙaraso wajen hankalinta a tashe. Jalal ya kalle ta ya ce, lafiya Zainaba? Zainaba ta ƙarasa kusa da shi ta ce, ya Jalal ina son magana da kai a sirri. Jalal cike da mamaki ya sallami fadawan wajen sannan ya maida hankalinsa wajenta. Zainaba ta fashe da kuka. Ya Jalal ba ni da wanda zai taimake ni sai kai. Jalal ya ce taimakon me yake so ƙanwata? Zainaba ta ce, don Allah ya Jalal ka je ka umarci Surayya da ta ɗauke hukuncin da suka yi wa Juwairiya a rumfar hukunta bayi. Gabansa ne ya faɗi, zuciyar Jalal na bugawa. Me kike nufi da Surayya na hukunta Juwairiya? Ya faɗa cikin mugun tashin hankali. Zainaba ta ce ni ma ban sani ba, ban san dalili ba amma wallahi yaya Juwairiya na cikin halin taimakonmu. A rikice sosai Jalal ya ce mu je. Zainabu ta sauke ajiyar zuciya, dama ta sani yaya Jalal ne kawai zai iya ceto Juwairiya daga wajen Surayya. Tunda ta je har wajen Fulani amma ta ce ba za ta saka baki a cikin harkar surukan kilishi ba don ba ta son wani tashin hankali ya shiga tsakani. Haka gidan sarauta yake, kowa baya ƙoƙarin shiga sabgar wani. Juwairiya ba ƙaramin jigata ta yi ba, don har tafin ƙafarta sai da duk ya fashe jini ne ke ta fita. Surayya ce ta shigo wajen tare da Umaima a bayanta. Sarkin Dorina ta kalla. Ina fata ka samo min amsar tambayata. Waye wannan mutumin da aka kama ta da shi jiya? Ni ne nan ta ji an faɗa daga bayansu. Gaba ɗayansu suka juya cikin tsantsar mamaki suke kallon shi. Surayya da Umaima idanunsu kamar za su faɗo ƙasa. Bakinta na rawa ta ce, dama kai ne? Ya ƙaraso har gabanta ya ce, ni ne na kira ta jiya da daddare. Surayya ta ƙura mishi ido. Turaki ya ɗaura fuska sosai. Ni ban ga wata hujjar ki na hukunta ta ba, don kawai ta bi umarnina. Don haka ina so ki yi gaggawar ɗauke hukuncinki a kanta. Surayya cike da baƙin ciki take kallon shi. To me alaƙar ka da ita? Me kake yi da ita a cikin dare kuma a lungu? Turaki fusgar da iskar bakinsa cikin kakkausar murya ya ce, "Santa nake yi." Gaba ɗaya wajen aka ƙura masa ido cikin tsananin mamakin furucinsa. Surayya ta rintse, wata zuciyar na mata daɗi, wata kuma baƙin ciki take yi. Ta so sosai Juwairiya ta sha wahala. Ta so ta faɗi Jalal ne don ya tsane ta har abada, amma wannan turakin ya zo ya ɓata mata shirinta. Turaki ko a jikinsa ya ƙarasa gaban Juwairiya da har ta suma saboda tsananin azabar da ta sha. Yana ƙoƙarin ɗaura hannunsa a jikinta suka ji Shamaki na sanar da shigowar Sarki Jalal, wanda ya ji furucin Turaki har cikin ƙwaƙwalwar kanshi. A matuƙar fusace sosai Jalal ya shigo wajen cikin tsananin baƙin ciki da ƙunar rai. Zainaba na biye da shi a bayan shi. A gaba ɗaya jikin Surayya ya shiga rawa. Ba ta yi tsammanin labarin nan zai je ga kunnen sarki ba, don kuwa ba ƙaramin laifi ba ne a ce matar sarki ta yanke hukunci a kan bayansa ba tare da izininsa ko masaniyarsa a kai ba. Jalal bai yi wani tunani ba, ya wanke ta da mari mai rai da lafiya. Surayya ta dafe kuncinta tana kallon shi cike da tsananin mamaki da takaici. Jalal fuska na a ɗaure ya kalli sarkin Dorina da shi ma jikinsa ya fara rawa ya ce, "Wato kai har da kai za a haɗa kai a aikata irin wannan ko? Kuma a ƙarƙashin mulkina." Sarkin Dorina ya yi saurin zubewa a ƙasa yana neman gafara a wajen sarki, haka ma sauran bayin da ke wajen. Jalal ya kallo gefen da Juwairiya take a kwance ba ta numfashi. Rintsa ido ya cike da ƙunci sosai, duk shi ne ya jawo mata shiga cikin irin wannan halin. Dole ne ya yi abin da ya dace. Har ya yunƙura don zuwa gare ta wata zuciyar ta shiga gargaɗin shi. Idan har ya yi kuskuren aikata hakan a gaban jama'a a yanzu, to ba ƙaramin baƙin jini za ka jawo mata ba. A hakan ma Surayya ta yi mata wannan ɗanyen hukuncin, to balle idan har ta bayyana son ta kake a bainar jama'a. Ai ko mahaifiyarka Gimbiya Kilishi ta isa ta cutar da ita. Surayya ta kalle shi rai a ɓace sannan ta juya da gudu ta bar wajen cikin baƙin ciki da takaici. Umaima ta bi bayanta. Jalal ya kalli Zainabu ya ce, "Ku ɗauke ta, ku kira mai magani a duba ta." Yana gama faɗar haka ya fice da saurinsa don ba zai iya jure ganinta a cikin wannan halin ba. Hansai, Laure, Jakadiya da labari ya je musu a can rumfar bayi ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Gaba ɗayansu damuwa da tausayin halin da Juwairiya ta shiga suke. Hansai na kuka sosai ta ce, "Dama ashe Juwairiya ce aka faɗa. Na ji labarin nan tun ɗazu a sashen Gimbiya Kilishi, amma zuciyata ba ta kawo min Juwairiya ba ce ko kaɗan." Dubu ta ce, "Wallahi ni ma na ji labarin nan yana ta yawo a tsakanin bayi a cikin rumfar bayi amma ban taɓa tsammanin Juwairiyanmu ba ce. Tunanina a can wajen aikinta tana can wajen aikinta." Laure ta ce, "Ni abin da ban gane ba a nan shi ne, me Juwairiya ta yi wa Surayya haka ne?" Jakadiya ta jinjinar da kai sannan ta ce, "Mu ƙarasa can rumfar hukunta bayin ne don na tabbatar Zainaba ce za ta zo ta ceto mana Juwairiyanmu." Suna ƙarasawa suka hango Rabi da Zabba'u ɗauke da Juwairiya ga kuma Zainaba da Turaki a bayansu. Da sauri suka je suka kama musu ita suna kuka suka nufi rumfar bayi da ita. Jalal na shiga sashensa ya kasa zaune ya kasa tsaye, jin zuciyarsa yake tamkar za ta fashe. Babu abin da ke dawo masa a ƙwaƙwalwarsa sai furucin Turaki na ɗazun, "Ina son ta." Yaushe Turaki ya fara son Juwairiya? Yaushe hakan ya faru? Ita ma tana son shi. Yanzu menene mafita a wajen shi? Yana nan a zaune ƙaninsa zai ɗauke masa macen da yake jin son ta kamar ran shi. Ina ba zai bari hakan ya faru ba, don a yadda yake jin ta a cikin zuciyarsa ba zai taɓa iya haƙura da ita ba. Tunaninsa ne ya katse jin maganar Jakadiya a kusa da shi. A sanyaye take kallon shi tana tausaya halin da yake ciki sosai. Don kawai yana a matsayin sarki shi ne ba zai iya samun damar fitowa ya nuna masoyiyarsa irin son da yake yi mata ba, saboda wani mulki. O wasu kuma har kwaɗayin mulkin nan ma suke. Ta ja numfashi kafin ta ce, "Ranka shi daɗe, ka kwantar da hankalinka. Juwairiya na samun kulawa sosai a wannan lokacin."
Jalal ya juyo ya kalle ta da idanuwansa suka canja launi. Jakadiya ta ce, "Dama wani bawa ne ya zo daga sashen tsohon Sarki Abdul-Jabbar, ana neman ka a can." Jalal jiki a sanye ya sake shiryawa ya fita, yana tunanin me yasa mahaifinsa yake faman neman shi. Yana shiga makeken falon ya tarar da family duk a zaune, ga kuma Surayya can a gefe tana ta kukan baƙin ciki. Har ita Yarima zai ɗaga hannu ya mara a gaban wasu ƙasƙantattun bayi. To wallahi ba za ta saɓu ba. Ta fi ƙarfin a wulaƙanta ta haka. Abba ne ya kalle shi ya shigo ya yi musu tsaye, yana mamakin taron me ake yi haka. Ka samu waje ka zauna Amala. Yarima ya zauna a kilisar da ke gefen fuskantar ta su Hamza da Turaki. Abba ya gyaran murya ya ce, "Amala, ko za ka iya faɗa min dalilin da ya sa ka mari matarka?" Gimbiya Kilishi ta yi ƙasa Landan da faɗin, "Don ya isa da ita mana." Abba ya ɗaga mata hannu, "Ba da ke nake magana ba Kilishi, kai kuma ina jiran amsarka." Jalal ya ɗauke kai gefe sannan ya sanar ma Abba duk abin da ya faru. Abba ya kalli Surayya ya ce, "Wai an yi haka?" Surayya ta goge hawayenta, "An yi haka Abba, amma ni kawai na yi hakan ne don na san me ke tsakanin Turaki da wannan baiwar. Ba wai na yi niyyar yanke hukunci da kaina ba ne." Abba ya kalli Turaki, "Me ke tsakaninka da wata baiwa? Ko ba jiya ba ne aka ɗaura maka aure ba? Ko so kake ka nuna mana ba mu isa da kai ba?" Fulani ta shiga a rarar Turaki cike da takaici. Turaki ya numfasa, "Ba haka ba ne Abba. Ni son ta kawai nake yi Abba, kuma ina son ku bani ita ne don na 'yantar da ita." Jalal ya saurin kallon shi, zuciyarsa na matuƙar harbawa. Surayya ta yi wani irin shu'umin murmushi don tana lura da irin yanayin Jalal ya shiga. Samira kanta ta yi mamakin furucinsa, wai mijinta ne yake son wata baiwa har haka. Oh, ashe shi ya sa yake yawan zaman tunani. Ko a jikinta ita kam don tausayi ma yake bata sosai yadda aka saka shi a gaba ana masa tambayoyi. Abba ya ce, "Ka san me kake faɗa kuwa?" Turaki ya zube ƙasa. "Don Allah Abba ku taimaka min, na daɗe ina fama da sonta. Tun tana 'yar ƙarama Allah ya ɗaura min sonta." Wata irin tsawa Fulani ta daka masa, ya yi shiru yana zubar da ƙwalla. Jalal mutuwar zaune kawai ya yi, dama haka Turaki yake son Juwairiya. Fulani ce ta miƙe ta zo ta wanke shi da mari. "Ba ka da hankali ne? Me na faɗa maka?" Gimbiya Kilishi ta murmushi. "Ai dama dole ne mu ringa fuskantar irin haka. Tarbiyyar gidan masarauta ba ta ishe ka ba Turaki. Ka ‘yanta baiwa kuma ka aure ta a matsayin me?" Turaki ya ce, "Matata mana." Abba ya ce, "Duk ku tashi ku fita, idan na yanke shawara zuwa anjima zan neme ku." Gaba ɗaya suka miƙe suka fita cike da al'ajabi. Da daddare Abba ya sake yin kiransu, ya kalli Jalal, "Ina so ka ba da izininka Turaki ya ‘yanta wannan baiwar a gobe." Gabaki ɗaya sai da gabansu ya faɗi, sun yi matuƙar mamakin yarjewar Mai Martaba Abdul-Jabbar. Mamaki sosai ne ya rufe su. Zainabu kuwa murna kawai take yi, ji take kamar ta tashi ta yi rawa don farin ciki. Jalal ya rasa me yake yi masa daɗi. Yana nan zaune Juwairiya na neman suɓuce masa. Kamar mai koyon magana a haka ya ba da izininsa. Ko ba komai ya sami yin abin da ya daɗe yana so ya yi mata, wato ya ‘yanta ta daga bauta. Surayya baƙin ciki sosai ya rufe ta, ko da ta koma sashenta, Umaima ce ta tare ta da tulin tambayoyinta. Surayya ta ja tsaki kafin kawai ta ce, "Ki shirya, za mu fita yanzu yanzun nan." Juwairiya kuwa ba ƙaramin jiki ta sha ba, don har sai da ta yi awa ɗaya ba ta farfaɗo ba. Kuka sosai take yi tana jin azaba da raɗaɗi a gaba ɗaya jikinta. Hansai kanta kukan take yi tana lallashinta da ta sha magani. Rabi da Zabba'u na gefe duk sun buga uban tagumi suna tausayawa ƙawar tasu. Juwairiya a cikin zuciyarta ba ta yi nadamar rashin faɗin sunan Jalal da ba ta yi ba. Oh, ko yana ina yanzu, a wane hali yake ciki? Ta tabbata hankalinsa a tashe yake. Jakadiya ce ta shigo da wata mai magani a bayanta da Yarima ya saka ta ta je ta ɗauko ta. Mai maganin ta hau duba Juwairiya cikin tausayawa.
Wannan kenan daga cikin Rumfar Bayi kashi na 8, sai kuma mun haɗu a kashi na 9 insha Allahu. Bissalam.